بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayenmu masu girma da 'yan uwa masu albarka daga wannan anguwa da ma sauran anguwanni na Rigasa hamma da wajen Rigasa, gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ga mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin da aka fi sani da masallacin Layin Bola, domin gudanar da muhadara a munasabar aure na ɗan uwa Malam Muhammadu Mai Shago, wanda auren zai gudana gobe insha Allahu ta'ala. ‘Yan uwa da ke da alaƙa da auren da abokanai suka ga ya kamata a yi wasu shirye-shirye domin sama ma auren albarka. Hausawa na cewa kowace Juma'a daga Laraba ake gane kyanta. Saboda haka gobe ne bikin. Kaga sai a yi ƙoƙari a fara samar da albarka ya zama sharan fage domin ainihin wato bikin ya samu tsari kyakkyawa. Mai muhadara ɗan uwa mai albarka Malam Muhammadu Amin Ibrahim Sautu Sunna Abu Nusaiba, Allah ya bashi ikon halartowa domin gabatar da wannan muhadara a wannan wuri. ‘Yan uwa, wani ya taso ya sa waya an dakatar da shi, ba wani abu ya sa ba, da yawa masu sanya waya akan yi kuskure, akan bar wayoyin wani lokaci a kunne ba tare da an tuna ba, sai ya zama rekodin ɗin da ake ya samu matsala, kuma yakan haifar da yawan tasowa da komawa. To duk wannan na daga ciki, ba hanawa ake yi ba, amma wannan dalilai in wannan ya kashe wani yakan aje ba tare da ya kashe ba. Duk wanda ke halartar wurin karatuttuka ake sa wayoyi yakan ga haka na faruwa. So ya haƙuri, ba don ba a so ba ne, sai dai akwai hanyoyi guda uku. Wannan ɗaukan da ake yi ɗauka ne kai tsaye, live program ne. Yanzu na in kai sacin a cikin wayanka a Facebook, kai sacin Tafarkin Magabata, za ka ga karatun nan yanzu ake yin shi kuma yanzu kake gani. In kana da mata a gida tana da waya tana da data, fita ka gaya mata ta bi wayanta ta yi sacin Tafarkin Magabata, yanzu za ta ga karatun nan yana gudana. Bayan an ƙare karatun, idan kana so ka yi sacin wannan karatun a YouTube, shi kuma sai ka sa Tafarkin Magabata TV, Tafarkin Magabata TV. Wannan duk za a same su. Kamar yadda nan gaba an jima za mu ba da wata namba ta WhatsApp ga wanda yake son audio na karatun, namban da za a bayar sai kawai ya sallama. In ya sa a message ya sallama, kawai sai ya ce daga masallacin Layin Bola. Yana sawa shi malam zai tura mai karatun a WhatsApp, ainihin wato na audio kenan. Wannan hanyoyi ne masu sauƙi da za a iya samun karatuttukan, ba wannan kaɗai ba wanda malam yake ɗauka. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Amma Aminu Muhammad Ibrahim Sautu Sunna, muna maka fatan alkhairi da kuma barka da zuwa. Kwamitin wannan masallaci da sauran yan uwa masu albarka suna maka barka da zuwa. Allah ta'ala ya sa albarka, ya dace da ke cikin abin da zaka faɗi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى أهله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدى محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙaddara haɗa fuskokinmu da ‘yan uwa masu ɗimbin albarka a wannan masallaci mai ɗimbin albarka na layin Bola da ke wannan katafaren gari na Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, a wannan dare na Asabarinin Juma'a 3 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina muna shekara 1443, wanda ya yi daidai da 4 ga watan 2 watan Fabrairu shekara ta 2022. Kamar yadda ɗan uwa kuma malaminmu Malam Tahir Umar Hassan ya faɗa ko ya gabatar, munasaba ta samun ƙaruwar aure da Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta ɗan uwa Malam Muhammad Mai Shago, wanda a yau jajibarin ɗaurin auren ne. In Allah ya kai mu gobe Asabar za a ɗaura auren, ya sanya aka shirya wannan jalasat masu albarka. Wayannan karatuttuka da aka gabatar sanadiyar wannan aure, ina roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya sanya albarkarsa a wannan aure ya kuma ba su zuriyatan tayyiba. Muna roƙon Allah waɗanda ke neman abokanan zama, muna roƙon ka ya Allah ka haɗa kowa da abokin zama na gari. Iyayenmu, malamanmu, surukanmu, yayyenmu, ƙannenmu, sauran ƴan uwa musulmi da suka kwanta dama suke cikin ni'imar Allah a kaburburan su, Allah shi ƙara musu. Waɗanda suke cikin jarabawa na horon Ubangiji, Allah ya yafe musu ya rangwanta musu. Mu da muke da sauran numfashi, idan kwanakin mu sun ƙare, ajalin mu ya sauka, Allah ya ba mu ikon cikawa da imani. Allah ya kyautata ƙarshen mu ya inganta bayan mu. Marasa lafiyar mu waɗanda suke kwance gidaje, asibitoci suna jinya, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu lafiya. Waɗannan masifofi da suka mamaye wannan ƙasa tamu, ya Allah muna roƙonka da rahamarka da jin ƙanka. Allah mun tuba mun koma zuwa gare ka, Allah ka tausaya mana, Allah ka yaye mana waɗannan bala'o'i, ka kawo mana sauƙin rayuwa. Ya Allah, kurakuranmu ne, kasawanmu ne, ajizancinmu ne, ya Allah muna roƙonka ya Allah da rahamarka da falalarka da tausayinka da jin ƙanka. Allah ka ji kanmu, ka tausaya mana, ka yaye mana waɗannan masifofi da suka mamaye arewacin Najeriya da Najeriyar baki ɗaya da kuma duniyar musulmi. A ƴan uwa musulmi, muna cikin watan Rajab, ɗaya daga cikin watannin Allah masu alfarma. Kuma wannan wata wata ne mai daraja mai girma a cikin watannin musulunci guda 12. Duk da wannan wata akwai waɗansu bidi'o'i da ibadodi wanda Al'ummar musulmi kan gabatar. Ina iya cewa ba ma Afirka ta Yamma ba, kai hatta ƙasashen Larabawa za ga a wannan wata na Rajab akwai bidi'o'i da suke gabatarwa wanda Allah bai saukar da hujja ko dalili game da su ba. Kuma ya ku ƴan uwana masu albarka, a wannan wata na Rajab wata ne wanda Hausawa suka camfa. Zaka tarar mafi yawa a wannan wata da wuya ake samun ɗaurin aure saboda sun camfa wata. Amma alhamdulillahi rabbil alamin, karantarwa, ilmantarwa, faɗakarwa ya sanya dukkan irin waɗannan abubuwa na camfe-camfe an yi bankwana da su. Kuma ba a yi bankwana da su ba, al'umma masu ɗimbin yawa sun gane kuma sun tsaya a kai. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara haskaka zukatanmu ga daidai, ya kuma ba mu ikon bin daidai ɗin da aiki da daidai. Ya ku ƴan uwa, kamar yadda na faɗi, wannan wata na Rajab ɗaya ne daga cikin watannin Allah guda 12 wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin littafin Alƙur'ani mai girma, inna iddatash shuhuri inda Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. Lallai ƙididdigar watanni, ƙidayar watanni na Allah subhanahu wata'ala a wajen Allah, watan sama kenan, watannin addinin musulunci, ƙidayarsu da ƙididdigansu a wajen Allah watanni ne 12. Watanni ne 12 fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Kuma saboda muhimmancin waɗannan watanni, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su ne a ran da ya halicci sammai da ƙasa. Sanda Allah ya ɗora harsashi ya gina sammai da ƙasa, ranar Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya watanni na shekara, watannin Allah, watannin musulunci, wata mai tsayawa a sama, watanni ne guda 12. Kuma sai Allah ya ce fi kitabillahi, ko a cikin littafin Allah. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi. Lallai ƙididdiga da ƙidayar watanni a wajen Allah watanni ne guda 12. An gani a cikin littafin Allah. ‘Yan uwa musulmi, yanzu idan na tambaye mu menene littafin Allah, Alƙur'ani mai girma. Me littafin Allah? Duk musulmin da aka tambaye shi menene littafin Allah zai ce Alƙur'ani mai girma. Amma idan muka kalli littafin Alƙur'ani mai girma daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas aya 114, babu sunan wani wata da Allah ya ambata ƙarara a cikin Alƙur'ani sai wata ƙwaya ɗaya tal, shine watan Ramadana mai albarka, wanda ƙasa da kwana 60 ga wanda Allah ya ja kwanansa ya bashi tsawon rai, za mu shiga cikin wannan wata na rahama, watan jin kai, wata mai albarka, watan Ramadan. Shi kadai ne Allah ya ambaci sunansa a cikin Alƙur'ani a cikin watannin nan guda 12. Gashi kuma Allah ya ce fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. So idan mun yadda littafin Allah anan Alƙur'ani ne, wanda bai yadda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Bai yadda da littattafan musulunci ba, ɗan Kala Kato, wanda bai yadda da manzon Allah ya ce ba, ai haka ka'idar take. Wanda duk bai yi sharar masallaci ba zai yi sharar gidan giya ba kasuwa ba. Wanda bai mutu a Maka ba zai mutu a makani. Wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai bi wani ƙato. Kaga an ce wa mutum ƙala rasulullahi, manzon Allah ya ce kaza, ya ƙi yarda. To kaga in bai yarda ba, ai wani ƙato zai faɗi magana ya yarda. Kaga ya zama ɗan Kala Kato. Tunda an ce ƙala rasulullahi bai yarda ba, to wanda ya faɗa mai yadda wani ƙato ne. Kaga ya bar ma'aiki ya koma bin maganar wani ƙato, an halaka. Allah ka raba mu da bin maganar Kala Kato. Domin duk wanda ya bar tafarkin manzon Allah ya halaka. Yanzu ka kalli wannan, an ce fi kitabillah. Wallahi duk dan kala katan da ka tsare ka buɗe alqur'ani ka ce zaro sunayen watannin nan guda 12, ka jika mishi aiki. Ba watan da zai kuma Allah ya ce fi kitabillahi. Qur'ani littafi ne gagararre, bai yiwa Allah ya faɗi magana kuma a same ta ba haka take ba. Fi kitabillahi, shi yasa Abdullahi dan Abbas, turjamanil Qur'an, habru ummati Muhammad, ya fassara kitabullahi a nan Allahul Mahfuz. Yace a nan littafin Allah da Allah ya rubuta ruwayannan watanni da kididdigan su da sunayensu a ran da ya halicci sammai da ƙasa shine Lauhul Mahfuz, lal Qur'anul Karim. Ba wannan alqur'ani mai sura 114 da yake hannunmu ba, dan in banda shaharu Ramadan ba watan da zaka samu sunansa. Shi yasa ƴan uwa mu lura, ma akaunun nabiyul Mustafa ar-rasulul mujtaba arabiyyun hashimiyun qurashiyun adibun baligun fasihun fatinun hakimun. Wa qala Allah ta'ala lahu la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Kasancewar annabi Muhammadu balarabe ne dan asali, a larabawan ma ba ƙuraishe ne, a ƙuraishawan ma ɗan bani Hashimu ne, adibi ne, manzan Allah fasihi ne, manzan Allah fatini ne, manzan Allah mai hikima ne da zalaƙar zance da fasahar magana, kuma murda'un fil badiya, goyon ƙauye ne, ya taso yana jin tsantsan harshen larabci. Amma tare da haka Allah ya ce masa, in ane maka wahayin alƙur'ani dai na motsa harshen ka wai kana gaugawa ka haddace abin da ake maka wahayi a cikin ƙirjinka. Allah ya ce tara wannan abin da muka yi wahayi a cikin ƙirjinka aikinmu ne. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Karka motsa harshenka kana gaugawa game da shi. Aikinmu ne in ji Allah, haɗa tattara shi a ƙirjinka ka haddace da kuma hore maka karatunsa. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Idan mala'ika Jibril ya karanta shi wannan littafi na alqur'ani ka bi karatunsa, kai dai kawai ka bi. Thumma inna alaina bayana. Sannan bayanin shi Allah ya ce akan mu yake. Kenan babu wani wanda Allah ya bashi dama kasancewarsa ya san harshen larabci, ya yi karatu, ya ɗauki fassara ko tarjama ta marigayi a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya riƙa fassara Ƙur'ani da ka. Ba abin da mutane suka raina irin addini. Mutum kawai zai buɗe tarjama ya karanta wata aya sai kaga ana banka musu da shi. Misali yanzu idan ka kai motar ka gareji, a garejin nan akwai mutane daban-daban, akwai ruwaya, akwai mechanic, suna nan ɓangare-ɓangare. Kana zuwa da motar ka, idan bakanike ya duba ya ga ba ɓangaren shi ba ne, wuta ce motar ke da matsala, waya ce akwai problem na wayarin na motar, zai kauce, ba zai taba ta ba dan ba ɓangaren shi ba ne, zai nemo maka ruwaya. Kai hatta faci, kai wa taya faci, in kai ba bakanaiza ba ne ka ce bari ka buɗe ta, to zaka huhu da ta cif din in baka yi sa'a ba, kuma bakin tayar ka fafe shi duk waya ta fito. Amma in ka kai ma wanda aikinsa ne, bakanike ba zai buɗe maka taya ba, domin akwai makanaiza shi, kowa ya tsaya wa aikinsa. Amma sai addini, kowa yana da ta cewa, da wanda ya isa ya faɗa da wanda bai isa ba. Wannan shine babbar masifa da Da ke fuskantar addinin Allah. Shi yasa ya ku ƴan uwa mu kula, ba mu da wani abu mai daraja a wajenmu da tsada irin addinin musulunci. Ba abin da ya kamata mu kimanta sama da addinin musulunci. Shi addinin nan shine gatanmu, cikan ni'ima gare mu shine mu mutu cikin musulunci ya ku ƴan uwa masu albarka. Annabin rahama Allah bai yadda ya fassara Qur'ani ba kasancewarsa balarabe dan gado dan asali. Allah bai yadda ya fassara Qur'ani da fahimtarsa da ra'ayinsa ba. In an gama wahayin Allah ya ce bayanin yana kanmu. A wani guri alaramma Allah ya gaya mana wa anzalna ilayka dhikra.
وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Ubangiji ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikr, kuma mun saukar da alqur'ani zuwa gare ka. Azzikr a nan shine alqur'ani. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, dan ka bayyana wa mutane abin da an ka sassaukar zuwa gare su. An gani? Wala'allahum yatafakkaruna. Allah ya ce kuma ko za su yi tunani. Allah ka raba mu da fassara Qur'ani da ra'ayi. Hadisi ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah ya ce man fassara al-Qur'ana bi ra'ayihi falyatabawwa maq'aduhu minan nar. Wanda duk ya fassara Qur'ani da ra'ayinsa da molanka, bai da magabaci a wannan fassara daga kan Annabi zuwa sahabbai, ya ɗau Qur'ani kawai yana fede shi yadda ya ga dama, Annabi ya ce ne mai sit a wutar jahannama a ranar alkiyama, ya tanaji mazauninsa a wuta a ranar alkiyama. Ashe ƴan uwa, littafin alqur'ani littafi ne gagararre wanda Allah ya saukarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muhallu shahid a nan, watannin nan suna nan rubuce jikin lauhil mahfuz, su ne watanni guda 12. Sai Allah ya ce minha arba'atun hurum, daga cikin watannin nan guda 12 akwai guda huɗu masu alfarma. Wanne da wanne ne da wanne? Babu su a cikin alkur'ani. Ko da ka fitar da sunayen, idan aka ce maka to Allah ya ce watanni ne guda 12 ƙididdiga su cikin littafin Allah ran da ya halicci sammai da ƙasa, sai ce minha arba'atun hurum, daga cikin su akwai guda huɗu masu alfarma. Wanne da wanne da wanne ne? Ba za ka samu su cikin alkur'ani ba, sai ka komawa hadisan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shine za ka samu sunayen waɗannan. Hadisin yana cikin Sahih Bukhari daga Abu Bakar ta Allah ya ƙara masa yadda, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna zamana qad istadaraka hayatihi yawma khalaqa Allahu samawati wal ard, as-sanatu 12 shahran minha arba'atun hurum thalathatun mutawaliyat zulqa'ada wa zulhijja wal Muharram wa Rajab alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Wannan hadisin yana cikin Sahih Bukhari. Annabi ya bayyana mana watannin nan guda huɗu masu alfarma. Ma'aiki ya ce inna zamana qad istadaraka hayati, lalle ne zamani da lokaci ya juyo kamar yadda ya saba. Yanzu yau gashi muna cikin watan Rajab. Da yawa daga cikin ƴan uwanmu, ƙannanmu, yayyanmu, iyalanmu, maƙwabtanmu suna cikin kaburbura. Rajab a shekarar da ta wuce ta kama suna da rai. Mun yi azumin watan Ramadana da su, watan ma ya ƙare da su, amma yanzu gashi suna cikin kaburbura. Ga lokacin ya dawo mu muna da rai. Inna zamana qad istadaraka hayatihi yawma khalaqal samawati wal ard. Ran da Allah ya halicci sammai da ƙasa, ya sanya waɗannan watanni guda 12. An gani, a sanatu suna ashara shaharan, watannin musulunci guda 12 ne. Minha arba'atun hurum, ma'aiki ya ce daga cikin su akwai guda huɗu masu alfarma. Thalathatun mutawaliyat, guda uku a jere suke, tun daga watan Zulqa'ada watan 11, da watan Zulhijja watan 12, da watan Almuharram a sabuwar shekarar musulunci watan 1. Kaga waɗannan guda uku a jere suke. Annabi ya ce su ne watanni masu alfarma, Zulqa'ada, Zulhijja wal Muharram. Sai annabin rahama ya ce wa Rajabu Mudar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, da Rajab na Mudar wanda ke tsakanin watan Jumada da kuma watan Sha'ban. An gani, Jumada al-akhir kenan wanda muka kare, sai Rajab sai kuma watan Sha'ban, kaga yana tsakiya. Shi yasa ya ku ƴan uwa, lokacin mu ne ke tafiya, kwanakin mu ne ke karewa.
Kullun gari ya waye mun ci wani abu a zangon rayuwarmu, muna yanke shekaru, watanni da satuttuka suna shuɗe mana, muna ƙara mamatsa makabari dan Allah ya nuna mana muhimmancin lokaci. Babban malamin musulunci Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa duk ɗan adam da ka gani a bayan ƙasa, babba ne ko ƙarami, ko yau aka haife shi, dattijo ne ko matashi, duk ɗan adam da kaga yana yawo a bayan ƙasa, Allah ya sanya mai agogo tare da shi. Wannan agogon da Allah ya sanya mai, an sanya mai wannan agogo ne don ya kimanta lokaci, ya darata lokaci. Awa 24 agogon Allah baya tsayawa. Agogon Allah bai buƙatar sabis, agogon Allah bai buƙatar batir da ya manna a jikinka. Kuma Ibnul Qayyim ya ce duk inda zaka shiga, banɗaki ka shiga, masallaci ka shiga, kasuwa ka shiga, ina ka kana nan tare da wannan agogon na Allah. Kuma Allah ya yi haka ne don ya nuna ma a matsayinka na bawansa muhimmancin lokaci don ka ba da kulawa. ‘Yan uwa musulmi, duk ɗan adam da ka gani yana rayuwa yanzu, da mutum zai rasu, idan likita cikin hanyoyin da suke bi su gane rasuwar bawa shine bugawar zuciyarsa. Zuciyarka tana bugawa ne tamkar sakan ɗas ɗas ɗas, kamar yadda ka san sakan ɗin agogo yana bugawa, wannan bugawa ta zuciyarka, to wannan tamkar agogo ne a jikinka. Idan ta buga so 60, sakan 60 ta baka minti 1. Haka ne? Minti 24 zai baka yini guda ko? Sakan 60 shine zai baka nawa? Minti 1 ko? Minti 24 ko minti 60 zai baka awa nawa? Awa 1. Minti 60 zai baka awa 1 ko? Awa 24 za ta baka yini guda. Wallahi lokaci ne, domin ka kula kada ka bari lokacin ka ya tafi haka nan ba tare da ka amfana da shi ba, ka waye gari cikin masu hasara mabayyaniya. Wani malami yana cewa annal jadidani idza mastawla alal jadid adniyahu lil bila. Al jadidani a nan yana nufin dare da yini kishiyar juna ne. Yace lalle dare da yini idza mastawla alal jadid, idan suka mamayi sabon abu sabiyar fil, to adniyahu lil bila. Yace sun ma riga kawai sun tsofar da shi. Duk abin da dare da yini suka sa a gaba, wallahi sun gama tsofar da shi. Ka lura da kyau, za a yi gida, a yi sabon fenti, yana sheƙi yana ƙyalli, a gama gidan, amma yau da gobe dare da yini, yau da gobe dare da yini, kana zuwa sai kaga gidan ya tsufa. In dai dare da yini sun mamaye sabon abu ko menene, to kama ɗauka kawai sun tsofar da shi. Zaka sai sabuwar mota a leda zaka ɓare ta, tana sheƙi, idan dare da yini suka sa ta gaba, wata ran sai ta tsufa, sai ma an tura ta. Za a haifi sabon jariri, kaga yaro sai an sa shi a tsimma a ɗaukai, idan dare da yini suka mamaye jaririn nan, ana nan sai kaga ya tsufa. Dare da yini haka suke mamayar ɗan adam, su tsofar da shi, su gama da shi. Shi yasa Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn, kuma mun sanya dare da yini ayoyi guda biyu, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa ja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl, Allah ce sai muka shafi ayar dare, wa ja'alna ayatan nahari mubsiratan, kuma muka sanya ayar yini ta zama wadda ake gani a cikinta, litabtagu fadlan min rabbikum, domin ku nemi falala daga Ubangijinku, walita'lamu adada sinina wal hisab, Kuma domin kusan adadi an gani na lissafi, kun sa abu kaza kuna bin kididdiga, kididdigan lissafi. Auren nan an sanya mai rana, gashi yau muna jajibarin ɗaurin auren. Kaga adadi da kididdigan lissafi, wasinin da kuma shekaru, muna irga shekara ta hijira, shekara ta hijira, shekara ta hijira, duka ana amfani ne da dare da yini. In suka shiga suka fita za a samu kwana guda, sannan mu samu mako guda, sannan mu samu wata guda, sannan mu samu shekara guda. Shi yasa Allah ya ce waja'alna al-laila wan nahara ayatayn famahawna ayatal layl waja'alna ayatan nahari mubsiratan litabtagu fadlan min rabbikum wa lita'lamu adada as-sinina wal hisab. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, kuma kowanne abu mun rarrabe shi filla filla, daki daki, inji Allah. Shi yasa ya ku ƴan uwa mu yi ƙoƙari mu ribaci alkhairan da ke cikin waɗannan lokuta namu masu albarka kafin ajalin mu ya sauka. Kuma dukkanin wata bid'a mu yi ƙoƙari mu kauce mata. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala yana cewa qad ahdatha an-nas fi hadha ash-shahri min al-ibadat ma lam yashra'aha Allah wala rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yace haƙiƙa mutane sun ƙirƙiro waɗansu sababbin abubuwa, bidi'o'i a cikin wannan wata, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala bai shar'anta su ba, haka nan kuma manzansa sallallahu alaihi wasallama bai shar'anta su ba. Shi yasa bidi'o'i ne ga sunan, a ce ai Alhamis ta farko ta watan Rajab akwai wata falala mai girma, ko kuma daren Juma'a na farkon watan Rajab, da waɗansu salawat da ake kawowa na raga'ib, a kawo wasu kwaɗayi da wani romo da falala duka a zuba. Wa'annan abubuwan duka ba su da asali a cikin littafin Allah ko sunnar Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Gaba ɗaya mafi yawa hadisai ne waɗanda ba su inganta ba. Ina fata an gane, hadisai ne waɗanda suke ɓatattun hadisai, kuma hadisai ne waɗanda ba su da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kadiba littafin Ibn Rajab al-Hanbali, Lataiful Ma'arif fima limawasimil 'ami min al-waza'if. Wannan littafi ya kawo duka hadisan nan da ake kawowa na ƙarya waɗanda ba su inganta ba game da falaloli da romo da ake zubawa game da watan Rajab, ba su da asali, ya kawo a cikin littafin. Sannan magabatanmu na ƙware mafiya yawa sun rusa irin waɗannan hadisai waɗanda ba su da asali, kamar Abu Ismailul Ansari, kamar Abu Bakr Sam'ani, kamar Abul Farj Ibn al-Qayyim al-Jawziyya da wasu manya-manyan malamai. Idan ka diba wannan littafi za a ga suna nuni akan waɗannan abubuwa da aka zo da su, wallahi abubuwa ne wanda ba su da asali. Kuma nasara ga musulmi yayi ƙoƙari ya bi Allah, ya bi manzon Allah. Ita bid'a hadarinta ga wahala ga ba lada, ga wahala ga ba lada. Dan duk mutumin da ya kirkiri wani sabon abu ya cusa cikin musulunci wanda bai da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to wannan abun wanda ya kirkiro an mayan masa. Haka annabin rahama ya faɗa, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wanda duk ya kirkiri wani abu sabo a cikin wannan al'amarin namu na musulunci wanda baya ciki, ma'aikin Allah ya ce an mayar mai da kayansa. Shi yasa ya ku ƴan uwa, a musulunci babu a gani na, a'a, sai dai a ganin abin da Allah da manzo suka ci. Ba wani ganin ka cikin addinin Allah, ko ni a nawa hangen sai abin da Allah da manzo suka hango. Duk inda aka bar hangen Allah da manzon Allah aka kama kame kame, to an shiga haɗari, al'umma ta shiga haɗari. Shi sa duk yadda za mu yi, ya ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu dawo mu tsaya akan karantarwar Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kwanakin mu na ƙarewa, shekarun mu na ƙarewa, lokacin mu na ƙarewa. Mu diba halin da muke ciki a yau. Babu abin da ke wahalar da mu a yanzu, ba birni ba wala ƙauye, ba manya ba, ba malaman ba, ba ɗaliban ilimi ba, ba awam ɗin da ke cikin al'umma ba, ba maza ba, ba mata ba. Wallahi babu abin da ke wahalar da al'umma a yanzu, shedan ya ɗana tarko, sai wanda Allah ya kare irin kuɗi. Kuɗi ɗin nan da kake kallon su ne a zuciyar mafi yawan al'umma, sai wanda Allah ya tsare. Kowa tunaninsa kawai yaya za a yi tara kuɗi, yaya za a yi samu kuɗi, hanyar da Allah iya dane.
Ko ba hanyar da Allah ya yarda ba, shi tunaninsa kenan yaya za a yi tara kuɗi. Wannan ba ƙaramar musifa ba ce. Mu yi tunani ya ko ƴan uwa, mu sani cewa Ubangiji yana nan a madakata yana sauraron mu. Mu nemi duniyar nan ta hanya da Allah ya yarda. Duk bala'in da muka shiga yau da halin da muke ciki a yau, kuɗi ya kai al'umma wannan halin. Shi ya saka su a halin da muke ciki a yau. Ka yi tunani da kyau, za a ga haka. Ka'ab bin Iyad yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna li kulli ummatin fitna wa fitnatu ummatil mal. Annabi ya ce dukkan wata al'umma da ka gani tana da fitina, akwai fitinar da Allah ya sa mata. Annabi ya ce fitinar al'umma ta shine kuɗi, shine fitinar al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Sa'id ibn Amir al-Jumahi nagartaccen sahabi ne na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mutum ne wanda baya shayin faɗin gaskiya duk inda ta kama. Lokacin da Sayyidi Umar Amirul Mu'minin ya zama halifan musulmi na biyu bayan rasuwar Sayyidi Abubakar radiyallahu an, musamman Sa'id ibn Amir al-Jumahi ya shiga fadarsa yana zaune, ya gaya masa nasiha da kalmomin da za su amfane shi a duniya da lahira. Ya shiga yake cewa da shi, ya Umar, usika an takhsha Allah fi nas wala takhsha an-nas fillah. Yace ya kai Umar, in ne maka wasiya, ka kiyaye Allah game da haƙƙin mutane da ya ɗora maka, amma kar ka ji tsoron mutane game da tsaye da haƙƙin Allah. Yace kuma ka sani cewa duk maganar da zaka faɗa ta dace da aikinka. Duk wata magana da zaka faɗa ta zama ta yi daidai da aikinka, kar ka faɗi maganganu su saɓa wa aikinka. Ina fata an gane. Ya zama abin da zaka faɗa ya daidai da aikinka. Yace fa inna khairal amali fa inna khairal qawli ma saddaqahu al-fi'l. Yace domin mafi alkhairin zance shine wanda ya dace da aiki. Yau ka diba 'yan siyasan mu, ka diba shugabannin mu, mu ma ka kalle mu, za mu faɗi magana amma maganar ta yi daban da ayyukan. Saboda haka nan ya ce mai, ya Umar, in ne maka wasiya ka kiyaye dokokin Allah akan mutanen da Allah ya dora maka, amma kar ka ji tsoron wani mutum akan haƙƙin Allah da ya dora akan ka. Ina fata an gane. Kuma ya ce mai Umar, ya zama na cewa kar ka yadda magana ka ta saba ma aikinka. Wala yukhalifu qawluka fi'lak fa inna khayral qawli ma saddaqahu al-fi'l. Yace ya Umar, aqim wajhaka liman wallaka Allahu amrahu min ba'idil muslimina wa qaribihim, wa ahibba lin-nasi ma tuhibbu li nafsika wa ahlik, wakraha lin-nasi ma takrahu li nafsika wa ahlik, wa khudil ghamarati fil haqq wa la takhaf fillahi lawmata la'im. Dibi irin waɗannan kalmomi da yake gaya wa Sayyidi Umar radiyallahu an. Yace ya kai Umar, ka tsaida fuskarka ga wanda Allah ya jibintar da al'amarin shi a hannunka. Yace kuma ka so wa mutane abin da kake so wa kanka da iyalan gidanka, ka kiyar musu abin da kake kima kanka da iyalan gidanka. Yace ya kai Umar, ka kutsa ma dukkan wasu wahalce-wahalce da tsanance-tsanance wurin tsaye da gaskiya, kuma kar ka ji tsoron zargin mai zargi a gurin tabbatar da gaskiya da inda gaskiya take. Da Sayyidi Umar ya ga sauraron wannan nasihohi na Sa'id ibn Amir al-Jumahi, faqala Umar, wa man yastadi'u zalika ya Sa'id? Sayyidina Umar ya ce ya kai Sa'idu, wa zai iya wannan abin da ka faɗa? Wa zai iya yin wannan? Faqala yastadi'uhu rajulun mithluk mimman wallahu amra ummata Muhammadin wa laysa bainahu wa bainallahi ahad. Yace mutum kwatankwacin ka zai iya wannan abin da na gaya maka, daga wanda Allah subhanahu wata'ala ya jibintan masa da al'amarin al'ummar Annabi Muhammad, kuma babu wani tsakanin shi da tsakanin Allah subhanahu wata'ala. Yace shi zai iya. Sayyidi Umar da ya gama sauraron nasihohin nan sai ya bashi appointment letter. Yace ya Sa'id, zan naɗa ka gwamna a ƙasar Hims. Ya bashi leta ya tafi ƙasar Hims ya zama gwamna ya wakilce shi a ƙasar Hims. Hankalin Sa'id ibn Amir ya tashi ya miƙe. Yace ina haɗa ka da girman Allah ya Amiral Mu'minin, kar ka fitine ni a wannan rayuwa. Sayyidina Umar ran shi ya ɓaci, shi ma ya miƙe. Yace kun ɗauko wannan kaya mai nauyi kun ɗora min a wuya.
Duk wanda na nema ya taimaka min akan kayan nan yadda za mu kama shi mu sauke lafiya, sai ya tarwatse kowa ya gudu. Yace na rantse da Allah ba zan ƙyale ka ba sai ka tafi ƙasar Hims ka zama gwamna. Bayan ya anshi wannan leta, dole ne ya biyayya. Bayan zai tafi ƙasar Hims sai ya ce bari mu yanka maka albashi. Sa'id ibn Amir ya ce bana buƙatar wani albashi daga dukiyar al'umma da ake bayarwa don wannan aikin da zan yi. Yace haƙƙina da ake bani a Baitul Mal har sai na yi canji na rage wani abu, buƙatuna sai na gama kuma ina da canji, bana buƙatar wani abu. Nan da nan Sa'id ibn Amir al-Jumahi ya kama hanya zuwa ƙasar Hims a matsayinsa na gwamnan musulunci wanda Sayyidi Umar ya tura. Bayan ya isa ƙasar Hims ba a jima ba, sai ga wasu manyan mutane masu gaskiya wanda Sayyidi Umar ya aminta da su sun kawo mai ziyara birnin Madina. Sai ya ba su zungureriyar takarda, ya ce ina so ku rubuta mun sunayen talakawan da ke ƙasar Hims domin in toshe musu wasu buƙatocinsu. Suka rubuta mai sunayen talakawa, suka miƙo ma Sayyidi Umar. Yana ɗaga takardar sai ya ga fulan wa fulan wa Sa'id ibn Amir, ya ga wane da wane, na uku sai ya ga Sa'id ibn Amir. Sai ya tambaye su, wa man Sa'id ibn Amir? Wannan Sa'id ibn Amir ne a cikin talakawan da kuka rubuta? Suka ce amiruna, gwamnan. Yace amirukum faqir, gwamnan ku talaka ne. Suka ce mun rantse da Allah, akan samu kwanaki masu tsawo su shuɗe a gidan shi ba a samu a kunna wutar da za a ci abinci ba. Hankali Sayyidi Umar ya tashi ya miƙe, ya ɗauko Ghana must go, ƙatuwar jaka, ya dinga ɗura dinari ana shirya su a ciki. Yana shirya dinari sai da ya shirya dinari 1000 a cikin Ghana must go, ya ɗinke ta, ya ɗaure ta. Sannan ya gaya ma waɗannan wakilai amintattu ne, ya ce in kun je ƙasar Hims ku miƙa gaisuwa ta ga Sa'id ibn Amir al-Jumahi, ku ce Amirul Mu'minin na gaishe shi, shine ya aiko mai da wannan domin ya samu toshe wasu bukatocin shi da su. Suka ɗau wannan Ghana must go, kuɗi riki-riki a raƙumi kaya guda, suka do suna shigowa Hims, suka wuce ƙasar gidan Sa'id ibn Amir al-Jumahi. Matar shi na bacci, suka shigo da kuɗin. Da aka shigar da kuɗin aka bashi, bai san meye ba, yana buɗe Ghana must go ɗin nan sai ya ga kuɗi maƙil. Ya fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai matar shi ta farka a firgici, tace me ya same ka ya Sa'id? Me ya faru? Amirul Mu'minin ya rasu ne? Yace wallahi bala'in da ya same ni gara Amirul Mu'minin ya mutu. Tace an je wani yaƙi ne, an kakkashe musulmi, an samu galaba a kansu. Yace wallahi fitinar da ta same ni gara a je yaƙi duk a kashe musulmi a karya su a wurin yaƙin. Tace me ya faru da kai? Yace dakhalat alayya ad-dunya litufsida akhirati wa halat ad-dunya fi baiti. Yace duniya ce ga ta nan ta shigo min, za ta bata min lahirata. Yace fitina ce ga ta nan ta sauka a gidana. Bata san da al'amarin kuɗin ba, ta ga hankalin shi ya tashi, inna lillahi da yake yi, da ka kalle shi ka san cikin fitina yake. Maimakon in yaga kuɗin ya ƙara natsuwa, ayi dogon bacci, a samu kwanciyar hankali. Yau a ce an kawo ma kuɗi Ghana must go, yaya kake gani? Ai ko ka kasa bacci sai dai na murna, ba na wai masifa ta faɗo ba. Ka warke ka hai, ka ji magabata na ƙwarai. Nan da nan matar ta ce to ka kwaci kanka mana. Yace zaki taimaka min? Ta ce eh. Yace kuɗi ne ga su Amirul Mu'minin ya turo. Wallahi an ce ba su kwana a daren ba, suka rinka ɗebo jikunkuna ƙanana suna raba kuɗin nan, suna zuba su, suna rufe jakar. A daren da suka gama ya bi duk gidan talakawa ya ringa miƙa ma kowanne gida wannan jakar, sai da ya rabar da kuɗin kwandala bata kwana ba, saboda tunanin haɗuwarsu da Allah subhanahu wata'ala. Yau mu diba mu ga ƴan uwa yadda muka kai wajen san duniya da san kuɗi. Babban abin mamaki, ka yadda ka ɓata lahirarka don ka gyara duniyar wasu mutane. Yanzu waɗannan 'yan siyasa, ƙazaman 'yan siyasa, waɗanda ba Allah ne gabansu ba, ba addinin Allah ne gabansu ba, za su zo su ɓata maka lahirarka saboda ka gyara musu duniyarsu. Ka yadda ka ɓata lahirarka don gyara duniyar wani mutum, me zai ƙare ka da shi? Me zai amfani ka da shi? Babu hasarar da ta kai ka yadda ka ɓata da Allah, ka ɓata lahirarka, Ka gyara duniyar wani mutum a bayan ƙasa, ko wane ne shi. To ya ku ƴan uwa, bala'in da muke ciki a yanzu wallahi masifa ce ta kuɗi, ita ce ta mamaye wannan al'umma sai wanda Allah ya kare. Kaga bala'in da muke ciki yanzu, abin da ya faru kwanan nan a jihar Kano, da aka gama fira da mutumin, me ya kai shi? Maganar kuɗi ne kawai. Malaman makarantun shi na bin shi bashi, makarantarsa kuma haya yake, yana so ya mallaki makaranta ya sai gida. Wannan yasa yarinyar da aka bashi amana yar shekara 6, ƙaramar yarinya, abin tausayi, abin alhini, abin takaici, ƙaramar yarinya, ya ɗauke yarinyar nan ya garkuwa da ita. Aka bashi 100,000 na farko, ya je ya ɗauka, ya je ya ce ya biya albashin malamai. Ana waya da shi, aka ce za a sake kai mai wannan miliyan 4 da yake nema, za a ajiye a ina? Ya ce a gurin. Ya zo ɗaukar kuɗin, DSS suka kama shi. Me ka zo yi nan? Ai zai ɗau malama ne, zai mata interview, ya zo nan shine. A ƙarshe da aka cafke shi, malam, abin takaici, ya riga ya ba yarinyar guba, ya kashe ta saboda neman duniya. Ƙaramar yarinya wadda bata ji ba bata gani ba, abin takaici daban tashin hankali, ya kashe yarinyar. Allah ka samu cika da imani. Wannan ba ƙaramar masifa bace. Me ya tsindima shi a wannan bala'i? Kuɗi. Duk inda kaga irin wannan ya faru, hadisi ya inganta a cikin Sahih Bukhari daga Anas ibn Malik, Allah ya ƙara masa yadda. Anas dan Malik ya ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dare a nan birnin Madina, an samu wata yarinya an sa kanta tsakanin duwatsu guda biyu, an kwankwatsa kan, an kwankwatse kanta tsakanin duwatsu guda biyu. A ruwayar al-Imam Abu Dawud ya ce yarinya ce 'yar Madina, matashiya. Aka ɗauko yarinyar nan aka kawo ta gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya kalli yarinyar nan an kwankwatse kanta, bakinta harshenta ya riga ya datse, ba ta iya magana. Balle a tambaye ta waye mata wannan ta faɗa, maganganunta sun ƙare. Annabi ya ga in yarinyar nan ta cika ba a san wanda ya kashe ta ba, in ba wahayi Allah ya saukar ba zai wahala a gane waye. Sai annabin rahama ya rinka tambayar ta. Ya san akwai waɗansu matsiyatan Yahudawa a Madina wanda ba su da tausayi, ba su da imani, za su iya wannan aikin. Sai annabi ya riƙa tambayar ta, man qatalaki, a qatalaki fulan li ghairi qatiliha. Annabi ya ce wa ya kashe ki? Shin wane ne ya kashe ki? Amma ba sunan wanda annabi ya kira ba shi ba ne. Sai ta girgiza kai, Allah ta ce a'a ba shi ba ne. Annabi ya sake kiran na biyu, a qatalaki fulan, wane ne ya kashe ki? Shi ma li ghairi qatiliha, ba shi ya kashe ta ba. Ta girgiza kanta, ba ta iya magana. Na uku annabi ya ce a qatalaki fulan, wane ne ya kashe ki? Sai ta daga kai, kamar jira ake sai ta rasu. Annabi ya duda dakarun sahabbai ya ce a kamo Bayahuda. Aka kamo Bayahudan aka zo da shi. A wata ruwaya aka ce ma'aikin Allah bai gushe ba yana tambayarsa, annabi na matse shi ya neme tambaya, sai da wannan Bayahude ya yi itirafi da bakin shi, shi ya kwankwatse kan wannan yarinya a tsakanin duwatsu guda biyu. Meye dalili? Kuɗi. Ta sanya wani abun wuya na wasu duwatsu farare masu daraja masu tsada. Maimakon da ya cire abun wuyan ya tafi abinsa ya ƙyale yarinyar nan, sai ya ga ai yarinyar ta san shi ta gane shi, domin kada asirin shi ya tono a duniya, sai ya sami yarinyar ne ya mata kisan gila, ya sa kanta tsakanin duwatsu ya kwankwase. Annabi da ya gane wannan ba Yahudi shi ya wannan aiki, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi ma sakamakonsa a kamo shi a zo da shi, shi ma a kwankwatse kanshi tsakanin duwatsu. Haka aka sa kanshi tsakanin duwatsu guda biyu aka kwankwatse. Duk fitinar da ka gani kuɗi ne. Gwamnan jihar Kano, alhamdulillah, Allah ya bashi iko ya cika abin da ya yi alƙawari. Mutumin nan an fara kai shi kotu. Ya yi alƙawari a yau idan kotu ta yanke hukunci a kashe mutumin nan, sakan ɗaya ba zai ƙara ba, zai sa hannu akan takardar nan a kashe shi. Na rantse muku da Allah, da ana kisasi wanda duk yayi ai mai, to da mun zauna lafiya.
Alaramma, shi yasa Allah ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumul qisasu fil
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Walakum fil qisasi
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Suratul Ma'ida wa katabna alaihim fiha.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
Ya ku ƴan uwa, da ana kisasi da kowa ya zauna lafiya. Wanda di yayi aimai, wanda di ya kashe da gangan bisa sharuɗa da shari'a ta yarda a kashe shi. Wallahi ƴan uwa, da kaga waɗannan fitintunan gaba ɗaya mun samu sauƙin su. Saboda dan duniya ku tuna ba da jimawa ba can baya fa a nan jihar Kaduna, ranar Juma'a irin wannan rana mai albarka, aka sami yarinya a nan kurmin mashi a masallaci irin waɗannan na salawatul khams. Yarinyar mahaifinta ya ce misalin ƙarfe 9 na safe mahaifiyarta ta yi mata wanka, aka shirya ta, aka yi mata kwalliya, aka sa mata riga, aka ɗaura mata zani. Yarinyar kawai an dawo masallacin Juma'a sai dai aka ce ma iyayen, ga yarinyar nan ga gawata can a cikin masallaci ɗakin Allah. An kwantar da yarinyar da ciki, an mai mata da kayanta gaba ɗaya, amma ba ta da rai. An shiga ta ƙofar baya na masallacin domin mutane duk an tafi masallaci, ba ta da rai. Aka ɗauki gawar wannan yarinya aka kai ta gida. Mata waɗanda za su yi mata wanka sun kwaɓe kayan wannan yarinya su yi mata wanka, sai suka samu wannan yarinya jini gaba ɗaya an yi mata fyaɗe, an ɓata ta. A masallacin aka yi, a an yi ne a wani da aka ɗauko aka kawo masallacin aka kwantar, wallahu a'lam. Amma yarinyar an mai mata da kayanta, kace ba wani abu da ya same ta, gawa ce, amma gaba ɗaya jikinta jini ne. Nan da nan matan suka fito suna kuka kansu a hannunsu aka me ya faru? Ana zuwa aka gani mutane an haɗu ana jira shi mata wanka a shirya a kai ta makabarta. Nan da nan aka duro jami'ai suka zo gaba ɗaya, aka ce ba za a bizne ta ba sai an je an yi bincike. Wannan magana tun da aka sa ta masu kafafen watsa labarai suka watsa, har zuwa yau ba a san ina alƙiblar maganar ba. An kamo waɗanda suka yi mun yi ta'addu'o'i a lokacin, wanda duk ke da hannu a cikin wannan Allah ya tona masa asiri ko waye. Shi yasa ya ku ƴan uwa, wannan yarinya kana tsammani haka nan ne, masu neman duniya ne. Ta yi wani boka zai ce ai fyaɗe da ita a masallaci, ko kuma ai fyaɗe a wani guri a ɗauko ta a kwantar da ita da ciki a cikin masallaci don neman wata biyan buƙata ta duniya kawai. Duk irin waɗannan abubuwan idan ka gani ba wani abu ke kawo su ba, wallahi ƴan uwa kuɗi ne. Na san za ku yadda da ni a halin da muke ciki a yau, kuɗi kawai su ne babban masifa.
Hatta maha'inta munafikan da ke tare da mu, informers da ke bai ma 'yan fashin daji target su kama wani ko su ɗau ɗan wani ko su haura gidan wani, za a samu kuɗi ko yana da jama'a, ba a banza suke yi ba, kuɗi ne. An sha kamawa ya ce abu kaza aka bashi, suna da iyayen gida da informers ɗin da waɗanda ke abin nan suke cinye kuɗin. Duk bala'in da kaga al'umma tana ciki a yau, idan ka bi silsila za ka kamar yadda manzon Allah ya fitinar al'ummarsa tana cikin kuɗi. Shi yasa mu ji tsoron Allah, mu kakkaɓe zukatanmu, mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, ƴan uwa koma samu sauƙi. Mutane suna kallon kuɗi a yau su ne daraja, su ne wani abu. A mahangar Allah kuɗi ba su ne daraja ba, ba su ne ɗaukaka ba. Shi yasa idan muka kalli Alƙur'ani mai girma, Allah ya ba mu labari wata jama'a bayan wucewar Annabi Musa, an gani, da suka samu annabinsu wanda Allah ya tayar cikinsu, suka ce muna so ka tayar mana da kwamanda don mu yaƙi jama'ar Jaluta, domin jama'ar Jaluta sun karkashe mana mazaje, sun fitar da mu daga gidajenmu, sun kama matanmu da 'ya'yanmu. Ka ta mana da kwamanda. Ya ce abin da nake jin tsoro, kuna kiran a tafi yaƙi, kada Allah ya farlanta yaƙi a kanku ku ƙi. Suka ce ya za a yi ba za mu yaƙi ba, an fitar da mu daga gidajenmu, an cutar da mu. A ƙarshe da Allah ya farlanta musu yaƙi suka juya baya. Kwamandan da aka sa musu suna ga ba kowan komi ba ne, suka fara zargi. Shine Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, alam tara ila
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم، والله عليم بالظالمين. وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم، والله يؤتي ملكه من يشاء، والله واسع عليم.
Jamil Alaramma, Ubangiji ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa, shin baka gani ba zuwa ga wata jama'a ta bani Isra'ila bayan wucewar Annabi Musa, id qalu li nabiyyin lahum bi aslana malikan, a yayin da suka ce wa annabin su ka nada mana wani shugaba, ka tayan mana da wani shugaba, nuqatil fi sabilillah, mi yaki a hanyar Allah. Qala hal asaitum in kutiba alaykumul qitalu alla tuqatilu, ya ce shin kuna tsammani idan an wajabta muku yaƙi ba za ku ƙi yin yaƙi ba? Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah, suka ce me ya same mu ba za mu yaƙi a hanyar Allah ba? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina, alhali an fitar da mu daga gidajen mu, tsaraba mu da 'ya'yanmu. Falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw illa qalilan minhum.
Yayin da Allah ya wajabta yaƙi a kansu suka ba da baya suka ƙi, Allah ce sai ‘yan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizzalimin. Allah masani ne game da azzalumai. Wa qala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'atha lakum taluta malika. Kuma annabinsu ya ce musu Allah fa ya naɗa muku ɗaluta kwamanda, shine shugaban da Allah ya zaba ya zama kwamandan ku a wannan yaƙi. Qalu anna yakunu lahu almulku alaina. Suka ce ta yaya ɗaluta zai zama shugaba a kanmu, walam yu'ta sa'atan min alma, alhali ba a bashi yalwar kuɗi ba. Wa nahnu ahaqqu bil mulki min, mu ne muka fi cancanta da shugabanci da mulki sama da shi. Walam yu'ta sa'atan min alma, kuma ba a bashi wadata da yalwa na dukiya ba. Duk lokacin da al'umma take kallo mai kuɗi shine mai daraja a ciki, to al'umma ta gama yawo. Fitinar al'umman nan kuɗi ne, ka lura da kyau. Ko a gida ne yanzu yaro ƙarami Allah ya bashi kuɗi to shine babba, sai abin da ya ci, ko ba haka ba ne? Shi ne riƙa jan gidan. Ƙaramin yaro ba mai faɗa mai yaji, in ya ce nan za a yi, nan za a yi. In ya sa kafan wando ɗaya da kai a gidan, ka girme shi fa, wani abu ya haɗa ku, sai dai ka lallaba shi ku rabu lafiya, dan zai yanke maka duk wasu hanyoyi na taimako da yake maka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yayin da al'umma ba shine bala'i ba, suka ce yaya mulki zai kasance gare shi, mu muka fi cancanta, ba a bashi kuɗi ba. Malaman tafsiri suka ce baduku ne, suka ce ya za a baiwa mutum bai fito gidan shugabanci ko annabta ba, baduku ko ɗan asako, sai an sako mai tumaki ya je ya kiwo ya dawo, a ɗan auna mai tsaba, a ɗan biya ya ci ya rayu. Talaka irin wannan a ce shine shugaban, kaga suna jayayya. Qala inna Allaha astafahu alaikum. Annabinsu ya ce Allah ne ya zaɓe shi akan ku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jism. Allah ya ƙara mai yalwa a cikin sani da lafiyar jiki. Wayannan quality ne na shugabanci, a samu ilimi sannan a samu lafiya, mutum ya zama lafiyayye ne. Wannan su ne quality na ilimi. Wato abin da nake so in nuna mana ƴan uwa, kusan fitinar al'umman nan da annabi ya faɗa su ne kuɗi. Sai mun yi da gaske. Ɗan adam Allah ya sanya mai son kuɗi mai yawa, sai wanda Allah ya ƙare. Shi sa alaran ma Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani mai girma, kalla balla tukrimuna al-yatim.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Jamil.
ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث.
Kaji yana ƙara to ta kulle ni. Da zaka ce mai tsakaninka da Allah can baya da ta bubbuɗe yaya. To wannan ɗabi'ar ɗan adam ce, sai wanda Allah ya kare. Allah ka tsare mana imaninmu. Amma sai Allah ya kawo maganin wannan mummunar ɗabi'a, illal musalli. Allah ce sai masu yin sallah, musulmai na ƙwarai, alladhina hum ala salatihim da'imun, wa'anda suke masu dawwama ne akan sallarsu. Har yanzu Allah ya ƙara kiran kuɗi da alkhairi a cikin suratul adiyat.
إن الإنسان لربه لكنود.
Jamil.
وإنه على ذلك لشهيد. وإنه لحب الخير لشديد.
Innal insana lirabbihi lakanud. Lalle ne mutum game da ubangijinsa mai tsananin butulci ne, inji Ubangiji. Allah ya mai ni'imomi amma baya kallon ni'imomin nan. Ni'imomi ne ga sunan la tu'addu wa la tuhsa. Allah ya mai ni'imar da bai ma wata halitta ba cikin halittunsa. Allah ya mai ni'imar gani, ya mai ni'imar ji, ya mai ni'imar shaƙa da hanci, ya mai ni'imar harshe, ya ji zaƙi, ya ji bauri, ya ji ɗaci, ya ji tsami. Allah ya mai ni'imomi wanda bai isa ya ƙididdige su ba. Iskan nan da yake shaƙa ta Allah, ranan nan da ke fitowa ta ba da energy ta faɗa dare ya zo don ya nutsu ya koma ya kwanta, ni'ima ce ba ta da iyaka. Allah ya yi mai ƙafa ɗaya ba tafi ɗaya tsawo ba, an daidaita shi yana tafi akan ƙasa. In zai ci abinci sai ya miƙa hannu ya ɗauko ya kai bakinsa. Allah bai yi shi kamar dabba ba wadda ke tafiya da ƙafa huɗu, in za ta ci ta sa baki. Shi Allah ya yi mai hannu, ya mai darajoji, amma Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanut.
Lalle ne mutum game da ni'imar ubangijinsa mai tsananin butulci ne. Wa innahu ala zalika la shahid. Allah ya ce kuma lallai shi akan haka mai shaidawa ne akan hakan ji Allah wannan butulcin nasa. Wa innahu li hubbil khairi la shadid. Allah ya ce kuma lallai shi game da son kuɗi, Allah ya ce mai tsanani ne, yana tsananin son kuɗi inji Allah. Shi yasa ya ku ƴan uwa, da za mu yi haƙuri mu bi Allah, ba wanda zai mutu wallahi sai ya cinye arzikinsa. Waɗannan kuɗin da kake kallo mu hattara mu neme su yanda Allah ya yarda. Mu kame zukatanmu don mu samu gamawa lafiya. Hadisi ya inganta daga Amr ibn Auf, Allah ya ƙara masa yadda, wanda hadisi ne wanda ke cikin sunan na al-Imam Tirmidhi, Allah ya masa rahama. Yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba'atha Aba Ubaida ibn al-Jarrah ila al-Bahrain ya'ti bi jizyatiha, faqadima bimalin min al-Bahrain, fasami'at al-ansar biqudumi Abi Ubaida fawafaw salat al-fajr ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Falamma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ansarafa fata'arradu lahu, fatabassama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hina ra'ahum, faqala azunnukum sami'tum anna Aba Ubaida qadima bi shay'in min al-Bahrain? Qalu ajal ya Rasulallah. Faqala abshiru wa amilu ma yasurrukum, fawallahi mal faqru akhsha alaykum, walakinni akhsha an tubsata ad-dunya alaykum kama busirat ala man kana qablakum fatuhlikakum kama halakatuhum. Wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallama Amr ibn Auf ya ce lallai ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya aiki Abu Ubaida ta Amir ibn al-Jarrah zuwa ƙasar Bahrain domin ya anso jizyarsu da aka sa musu, harajin da aka sa musu, aka dora musu jizya, ya je Bahrain ya karbo ya dawo. Faqadima bimalin min al-Bahrain, sai ga Abu Ubaida ya je ya anso wannan dukiya yadda aka bashi ya dawo da ita. Domin Abu Ubaida amintaccen al'ummar manzon Allah ne, Annabi ya aminta da shi kware da gaske. Shi yasa a hadisin Musnad Imam Ahmad manzon Allah ya ce arhamu ummati li ummati Abubakar, wa ashadduha fi dinillahi Umar, wa asdaquha haya'an Uthman, wa a'lamuhum bil halali wal harami Mu'adh ibn Jabal, wa aqra'ahum li kitabillahi Ubay ibn Ka'ab, wa afraduhum Zaid ibn Thabit, wa likulli ummatin aminun wa aminu hadhihi al umma Abu Ubaidah Amir ibn al-Jarrah. Annabi ya ce mai tausayi na gaskiya al'umma ta wanda babu kamar shi shine Sayyidi Abubakar, mai tsananin ta wanda babu kamar shi shine Sayyidi Umar, mai kunyar gaskiya da babu kamar sa shine Sayyidi Usmanu, masanin ilimin halal da haram a al'umma ta shine Mu'azu dan Jabal, makarancin littafin Allah su shine Ubayyu dan Ka'ab, masanin ilimin raban gadan su shine Zaidu dan Sabit. Kowace al'umma akwai amintaccenta, amintaccen al'umma ta shine Abu Ubaida ta Amir ibn al-Jarrah. Wasu delegate na Kiristoci sun taɓa zuwa birnin Madina, suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ya baban Alƙasim, ku jama'ar musulmi a wajen miyardaddu ne, abin da ya kawo muna so ka aika mu ne tare da wani mutum mai ƙarfi amintacce wanda zai rinka yin hukunci a tsakaninmu ga abin da muka yi saɓani a tsakaninmu na dukiyoyi. Muna so ka haɗa mu da wani mutum amintacce wanda ka yadda da shi daga cikin sahabbanka dan ya zama alƙali tsakaninmu. Sai Annabi ya ce su dan bashi dama. Annabi ya ce itunil ashiya aba asma'akumul qawiyul amin. Annabi ya ce ku je ku dawo da yamma, zan aika ku da wani mutum amintacce mai ƙarfi. Wannan quality da Annabi ya faɗa guda biyu, amintacce mai ƙarfi. Sayyidi Umar radiyallahu an ya ce wallahi tun da yake bai taɓa kwaɗayin a bashi wani shugabanci ba irin kwaɗayin da yayi Annabi ya kira shi ya bashi wannan shugabanci. Me yake fata ya samu wayannan kwalitin guda biyu? Duk wanda Annabi ya kira ya zama alqawiyul amin. Fatansa kenan ya zama mai ƙarfi amintacce. Aka zo sallar azhar, Sayyidina Umar ya ce na zo da wuri na shiga sahun gaba. Fata nake in an kare sallah Annabi ya kira ni ya bani wannan matsayi. Annabi ya sallame daga sallah ya juyo Yana duba cikin sahabbai, yana dubawa. Sayyidina Umar ya ce sai na rinka daga kaina, dan in ya hango ni haka kiliya ina da buƙata ya ce in taho, ina haka. Yace amma annabi na juya kanshi har sai da ya kai ya ce ina Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Aka ce gashi, annabi ya ce taho Abu Ubaida ka fita tare da su. Sayyidina Umar ya ce zahaba biha Abu Ubaida. A cikin sahabban annabi amintacce ne, annabi kan dora mai aiki na dukiya mai nauyi, shi yasa annabi ya tura shi ƙasar Bahrain domin ya je ya anso jizya na ƙasar gaba ɗaya. Sai gashi ya dawo da wannan dukiya. Fasami'atil ansar biqudumihi, biqudumi Abi Ubaida. An gani mutanen Madina sai suka samu labarin Abu Ubaida ya dawo, sai suka zo sallar asuba. Gaba ɗayansu suka fito suka taho sallar asuba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yayin da ya kare sallah, bayan yayi sallama, annabi sai ya tashi. Fata'arradu lahu, ansara wannan sai suka bujuro wa annabi. Annabi ya san abin da ya kawo su, bai yi magana ba sai suka bujuro mai, suka biyo shi, suna bin shi. Sai annabin rahama yayi murmushi, sai ya ce azunnukum sami'tum anna Aba Ubaidata qadima bi shay'in min al-bahrain. Annabi ya ce ina zaton kun ji labari ne cewa Abu Ubaida ya zo da wani abu daga Bahrain. Qalu ajal ya Rasulullah, suka ce kware ya ma'aikin Allah. Kun ji abin da annabi ya ce da su, ya ce abshiru wa amilu ma yasurrukum. Annabi ya ce in ne muku albushir, kuma ku yi buri daga wajena abin da zai faranta muku rai. Wannan dukiyar da aka kawo ta ku ci. Sai manzon Allah ya ce fa wallahi mal faqru akhsha alaikum, na rantse da Allah ba talauci nake jin tsoro gare ku ba a wannan rayuwar ta duniya, walakinni akhsha an tubsada dunya alaikum kama busidat ala man kana qablakum. Annabi ya ce sai dai ina jin tsoro a shimfiɗa muku duniya kamar yadda aka shimfiɗa ma waɗanda suka gabace ku. Fatanafasuha kama tanafasuha, ku riƙa gogoriyo akan duniya kamar yadda suka yi. Wane ya sai mota iri kaza, wane ya gina gida iri kaza, wane ya samu kaza, wane ya yi kaza, yayi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda suka yi kuma ku riƙa yi. Annabi ya ce fatuhulikakum kama halakatu, wannan duniyar ta halaka ku kamar yadda ta halaka su. Shi yasa ya ku ƴan uwa, mi hattara. In kaga mutum na son kuɗi, to ku yi hattara. In kuka saka shi akan dukiyarku, in dai bai da ƙana'a, bai da kamewa, wallahi annabi ya ce barnar shi tafi kuraye guda biyu waɗanda aka horar da su da tsananin yunwa. Hadisi ne wanda Ka'ab ibn Malik ya rawaito, yana cikin sunan al-Imam Tirmidhi. Annabi rahama ya ce madhi ibani ja'iani ursila bi ganamin bi afsada minha min hirsil mar'i ala mal. Ma'aikin Allah ya ce kuraye guda biyu, kyalkeci kuraye guda biyu ja'iani, waɗanda an ka hora su da yunwa, gaba ɗaya yunwa ta kama su, ursila fi ganamin, sai aka sake su aka tura su cikin garken tumaki. Annabi ya ce ya rantse da Allah, annabi yana ba da labari cika kurayen nan bi afsada minha, ba za su zama mafiya barna ba daga waɗannan tumakin da aka saki, min hirsil mali ala mali, daga kwaɗayin mutum akan kuɗi. In kaga mutum makwaɗaici ne, to ku kiyayi ɗaukar shi kuna danƙa mai kuɗaɗen al'umma ko kuna bashi, domin zai yi barna a cikin kuɗin nan fiye da yadda mayin watan kuraye guda biyu za su yi barna a cikin garken tumaki. Halin da muke ciki kenan. Ana buƙata in za a ba da amana a samu mutum mai ƙana'a, yana da kamewa, yana da wadatar zuci, irin wadatar da Allah ya baiwa Annabi Muhammad, wa wajadaka a'ilan fa'agna. Wadatar zuci ita ce wadata, ba wai yawan kuɗi da kadara ba. Za ga mai kuɗin bai huta ba, yana cikin bala'i da tashin hankali. Amma idan Allah ya baka wadatar zuci, ya gama kimtsa maka alkhairi mai girma. Shi yasa ya ku ƴan uwa, sai Annabi ya ce da kuma zarun mutum game da addininsa, mai ci da addini, wanda bai da wani aiki sai dai ya ci da addinin Allah, yayi ƙarya da addinin Allah, ya ci da addinin Allah, wannan matuƙar haɗari ne. In ka diba cikin littafin Ahalari, ya kawo waɗansu abubuwa muharramat wayanda ake buƙata musulmi ya nisance su. Ya kawo wal akalu biddin, Ci da addini mummunar ɗabi'a ce. A cikin sharhin da aka yi ma Ahalari, an ce Iblis ya samu Fir'auna, yake cewa Fir'auna ya zo mai a siffar ɗan adam, ya ce ka gane ni? Ya ce ai, ce ni ne Iblis. Ya ce wai da ni da kai wa ya fi wani kafirci? Ya tambayi Fir'auna, Fir'auna ya ce kafi ni kafirci. Iblis ya ce a'a Fir'auna, kai kafi ni kafirci. Sai Iblis ya ce kai fa ka tuna, ni kafirci na umarni Allah ya bani na ƙibi, na kangare, na ƙin yi ɗa'a ga wannan umarnin da Allah ya bani, sakamakon wannan aka tsine min, aka kore ni daga rahamar Allah. Na yi jayayya da Ubangiji kuma ne rantsuwa sai hana la'alka ‘ya'yan Adamu. Ya ce amma fa ka tuna kai Fir'auna, kai ne ka kira Hamanan ka kace ka ba da kwangila a gina ma bene mai tsawo, za ka hau hanyoyin benen nan ka bi hanyoyin sama ka yi gaba da gaba da Allah Musa ku gwabza, kai fa kace za ka yi yaƙi da Allah. Kuma ni ban ce ni Ubangiji ba ne, amma kai ka ce kai ne Ubangiji maɗaukaki, ka ce kai Allah ne. Fir'auna ya ce eh gaskiya Iblis na fi ka kafirci. Sai Fir'auna ya ce Iblis akwai na ukun mu kuwa bayan ni da kai yanzu da muke gani a fage aka ce wannan Fir'auna ne, aka ce Iblis, akwai na ukun. Ya ce shi ne mutumin da ya raɓe yana ci da addini. Mutane suna ɗaukan wannan ƙaramin abu, billahi lazi ba ƙaramar masifa ba ce. Ka raɓa addinin Allah kaman ne kana ci da addini, kana rusa addini. A kawo abin da ya kamata ka ɗaga addini ka danne, a kawo abin da za a ciyar da musulunci gaba ka rufe. To wannan in mutum ya ɗau akalu biddin, ya ɗaukar kansa masifa, ya tashi ya nemi sana'a. In ba haka ba mutum ya shiga haɗari. Muna fata Allah ya kare mu. Ƴan uwa, duk bala'in da muke ciki a yau babu abin da ya kai mu irin san kuɗi. Ina jan hankulan mu da mu ji tsoron Allah, mu karkaɓe zukatanmu, mu sani mu musulmi ne, muna da iyaka. Duk sana'ar da za ka yi Allah ya shar'anta, ya kuma yi bayani, manzo ya karantar da mu halal a bayyane, haram a bayyane. Mu yi ƙoƙari mu ji tsoron Allah don mu gama lafiya. Ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ƙara albarkar shi a rayuwarmu. Wannan ango da za a ɗaura aurensa a gobe, Malam Muhammadu Mai Shago, Allah ka yi mu aurensu albarka, Allah ka zaunar da su lafiya, ka ba su zuri'a ta ƙwarai. Muna roƙonka ya Allah ka yaye mana damuwarmu da baƙin cikinmu, ka tsare mana addininmu, ka tsare mana mutuncinmu. Allah ka sa mu ƙare lafiya, ka biya mana buƙatocinmu na alkhairi. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwa Malam Muhammad Aminu Ibrahim Sautu Sunna, muna roƙon Allah ta'ala da ya saka da alkhairi, kuma ya ƙara basira da fahimta, ya ƙara maka juriya akan da'awa, ya shirya maka da zuriyarka, ƙara maka lafiya. Mahaifinka Allah ta'ala ya masa gafara, mahaifiya Allah ta'ala ya raba ka da ita lafiya. Allah muke roƙo ya ƙaro mana irin ku a cikin al'umma wanda za su ba da lokacinsu domin faɗakar da al'umma. Wannan aure ya yi albarka insha Allahu ta'ala, kamar yadda abubuwa suka gudana tun safe, anguwan ke jin amo na saƙon Allah, ƙala Allahu ƙala Rasulullah. In akwai aljanu a anguwan nan sun tabbatar a yau Ƙur'ani ya ratsa anguwan. In ma akwai shaiɗanan aljanu sun tattara ina su ina su sun watse. Kamar yadda na faɗi da safe wajen karatuttukan mata, nike cewa irin wannan shirya karatuttuka ba wani abu ba ne da zai tayar da hankalin mutum. In dai har addini ya dame ka, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce a gabanka. Masallaci ɗakin Allah ne, masallaci na kowa ne. Idan ka nemi malumma na anguwa ƙarƙashin jagorancin kwamitin wannan masallaci don a gudanar da karatu don neman albarka da neman alkhairi ga aure na yakka ko kai da za ka yi aure, a shirye kwamitin wannan masallaci suke don su karɓa maka a samu a irin wannan domin faɗakarwa. Yanzu muƙaddara wannan tunatarwa da aka yi, aure ne na mutum biyu kawai, miji da mata, amma sai gashi auren ya haifar da albarka ga mutane da yawa. Abinda aka ji ba ƙarami ba ne, wayanda suka ji suna da yawa, wani mai wucewa ne, Wata mace ce, karatu ake yanzu na maza, amma ga mata can a gefe guda sun ce su ma sai sun saurara, sun ji na safe kuma suna jin na me na yamma, banda wanda sauti ke kaiwa gida. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Na daga cikin abin da ɗalibai na ilimi ke ta ƙoƙari su ga an kore irin wayannan shirme da al'adu da ababe wanda ba su da tsari na kiɗe-kiɗe, wanda ya zama dole mu zama tsayayyu a cikin gidajenmu. Duk lokacin da ka nemi irin wannan za a yi da yardan Allah, amma da sharaɗi kafin shi ko bayan shi kar mu ga sharri ya biyo baya. An ce yau an yi karatu, gobe mu samu mu ga wani abu na daban, wallahi za mu yi makinka. An muka yi makinka, wallahi billahi sai dai ka je wani wuri a yi ma, amma ba a nan ba. Muna yi ne don ya canji bid'ar da ake yi. Yana ɓata mana rai, ba mu da iko, ba mu da yadda za mu ga ana yi mu hana, ba mu da mulki a hannu, ba mu da iko a hannu. Amma duk wanda ake kiɗe-kiɗe a unguwar nan lokacin bukukuwa ransa yana ɓaci, amma ya iya, ba yadda ya iya, ba yadda ya iya, ba yadda ba zai hana ba don bai da iko. Dole kana ji kana gani a yi ranka na ɓaci. To amma idan ya zamo mun zo an ce ana son a yi karatu, an yi karatu, mun kira malumma sun zo sun isar da saƙon Allah, washe gari muka gane cewa ashe an fi ƙarfinka a gidanka. To magana ta gaskiya shine za mu nuna maka cewa ba za mu taɓa kwaɗa ba, dan ba za mu zo mu faɗi ƙala Allah gobe a koma a aje mana mai DJ ba. Muna faɗin wannan da babban murya, kowa ya je gidansa ya fi ƙarfin gidan shi. In har za a samu kwaɗo to za mu yi makin kuma za mu rubuta. In muka rubuta lokaci zai yi, za a neme mu, wallahi ba za mu yi ba, ba wanda za mu kira. Addinin musulunci ba ɗan kabu-kabun addini ba ne, addini ne mai tsari. Dole ne mu tsaya mu kalli abubuwa. Anguwan nan tamu ce, mu za mu tsaya tsayin daka da mu da iyayenmu wanda suke tafiya tare da mu, mu ga me za mu iya gyarawa, abin da ya fi ƙarfin mu mu bar wa Allah. Kowa ya san ƙoƙarin kwamitin masallacin nan. Ga babanmu a zaune, wallahi har na tausaya masa da safe tun 9 ba ta ba ya buɗe ƙofa, ya tsaya a sanyi, ba ko mutum ɗaya, ni ban nan ba matan. Na fito na gan shi abin ya daman, muka tsaya hakan nan alhamdulillah har suka fara zuwa, sai da mata suka cika masallacin nan makil, da wuya ka samu gida a nan face mata sun zo. Mai karatu ya tsaya ya karatu gwargwado har ƙarfe 12. Abu gunin sha'awa, mala yana nan shi ya ɗauki karatun, ana yi ana watsawa, ana yi ana watsawa. Kamar yadda na faɗi wannan karatun yanzu maganar da ake da tsayuwar da nake yi ana gani, tsayuwar zaman da malam yayi ana gani, tsari ne. Nawa za a kashe a ciki, nawa za a kashe a ciki. Abokan kama na biki sun isa su ɗauki nauyin wannan abin gaba ɗayan shi, mai a cikin shi. Wallahi in ka je ɓangaren bidiyo inda ake sai a kashe ninkin abin da aka kashe a wannan karatun. Masallaci ba wani abu yake nema a wurinka ba, ɗaki ne na Allah, a zo a isar da saƙon Allah. Ba haraji yasa ba ya ce an za a zo a yi sai an biya shi kaza, babu. Maganan shine a yadda za a goya ma tsarin Allah baya a isar da saƙon Allah. Malumman nan suna nan a shirye suke, duk lokacin da aka neme su wallahi za su zo. Dan uwa Mala Aminu wallahi ƙasa da kwana 2 ko 3 na mai magana ce mala akwai karatu da muke so za a gudanar, tare da cewa irin wannan lokacin satin da ya wuce yana masallacin Juma'a layin asibiti, amma ya ce malam me za a nema a ce ba za a yi ba, ai kawai a je a yi ta shiri, Allah ya taimake mu. Dan uwa da ya gudanar da karatu da safe, na ce muna buƙatar karatu a nan, ya ce me za a nema ba za a zo a yi ba, kawai a je a yi ta shiri, Allah ya kai mu. Lokacin da dan uwa na Nasarawa ya shirya zai zo, ya ce in taso, na ce a'a dakata, bari ga yanayin wurin. Ɗazu muka yi waya da malam ya ce kar ka damu, a nan za mu yi sallah. Kawai ganin an daɗe da tsayuwa ya sa muka ce a tsaye da sallan kawai. Ya zo a raka a ƙarshe ne, in ban da haka da mun ƙara jinkiri dan ya zo ya samu. To alhamdulillah muna godiya, Allah ya saka malam da alkhairi. Godiya ta musamman ga kwamitin wannan masallaci da suka ba da wannan dama. Dama mun san ɗabi'a ku ne, kuma mun san ba za ku hana ba. A shirye kuke duk sanda alkhairi zai zo ku tsaya tsayin daka. Wallahi muna ma kowannen ku addu'a Allah ya saka da alkhairi, Allah ta'ala ya sa a gama da duniya lafiya. Wannan aiki da ake ta yi domin ci gaban addini Allah ya sa a cikin ma'aunin ku. Duk wani wanda da shawararsa da lokacinsa da jin daɗinsa da murnarsa wannan abu ya tabbata, Allah ya saka masa da alkhairi. Abokai na ɓangaren ango da suka tsaya tsayin daka dan ganin sai an yi, suna nan da yawa, ba sai na ambaci sunansu ba. Akwai wanda muka ta kasancewa tare da su tun safe har yamman nan, irin su ma Nafi'u da sauransu suna nan, irin su Alqasim duk suna nan, muna tare, muna roƙon Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma Sauran iyayenmu da suka kasance tare da mu daga unguwanni daban-daban da baki da aka zo, Allah ta'ala ya sa mu cikin kyakkyawan ma'auni, ya ba mu kyakkyawan sakamako, ya haɗa fuskokinmu cikin rahama da tsirayen kiyama ta tsaya. Muna karkarewa da addu'a. Za mu duba daga cikin iyayenmu, mu kira na'ibin wannan masallaci tun da liman malamin tari baya nan, da ya zo ya rufe mana da addu'a insha Allah ta'ala. Malam Aminu, bismillah. Akwai number nan ka san ban haddace ta ba. Akwai number wanda ga duk mai buƙata a tura masa na audio, za a tura masa ta WhatsApp. Wannan number ita ce 080 6323 0578, 63 23 05 78, 080632357, 08063230578, 0063230578. In kai sallama kawai ka ce layin bola, kai mai sallama ta wannan kawai ka ce masa daga layin bola, zai turo maka insha Allah audio a cikin WhatsApp. Allah muke roƙo ya samu dace.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil. Wannan
Godiya a madadin ango.
To shike. To alhamdulillah, wannan karatu da aka yi, Allah ya sanya masa albarka. Abubuwan da muka saurara a ciki, Allah ya sa Allah ya amfana da mu. Kuma an ce in yi godiya ga 'yan uwa baƙi waɗanda suka zo na nesa da na kusa a madadin ango. So alhamdulillah, 'yan uwa da nesa na nesa da na kusa waɗanda suka zo, muna yi muku godiya, Allah ya sanya alkhairi. Wannan aure da za a yi, Allah ya kai mu gobe, Allah ya sanya masa alkhairi. Su ma sauran auraraki da aka yi, waɗanda a sauran auraraki da aka yi, Allah ya sanya musu albarka. Sannan kuma muna bara addu'a wajen 'yan uwa musulmi, ainihin limamin wannan masallaci baya nan, dan uwan shi Allah ya mishi rasuwa shekaran jiya. A shekaran jiya ne ya tafi can gida dan ansa da abin nan ta'aziyya. Zaka muna sanya shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta mishi. Shi kuma malam da ya mana karatu yanzu, Allah ya ƙara mishi lafiya. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin, amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillah. To ga baban ma shi ma yana zaune bai da cikakken lafiya sosai, shine ainihin ladanin wannan masallaci, shi ma yana barin addu'a ga shi ma Allah ya bashi lafiya, da sauran ƴan uwa musulmi wanda ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Assalamu alaikum.
Kamar yadda na faɗi ɗazu, in kana nema a YouTube, Tafarkin Magabata TV, a YouTube Tafarkin Magabata TV. WhatsApp ko yanzu in ka shiga Tafarkin Magabata, kaka sa TV, Tafarkin Magabata a Facebook, kai a Facebook zaka ga wannan karatu insha Allah ta'ala. Allah muke roƙo ya samu dace.